أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا نبينا محمد ابن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Mutane suna ta bugoya suna tambayan fassarar mafarkin tafiya da kamanta kai da guragu, ko kuma a ce shi kan shi gurgu ɗin, ko kuma mutum ya yi wani abu da ya yi kama da comedy ko wani abu na ban dariya, amma me yana da kamanceceniya da tafiyar guragu. Ga abin da shi Abdulgani Annabulsi ya faɗa a cikin littafin su Taɗiru a mujalladi na farko, shafi na 49, kuma a cikin babu ta'i, babu da yake magana akan harfi ta'i, yake cewa ɗan adam ya gan shi ya yi kama da gurgu ko ya yi kama da tafiyar gurgu ko mu'amala irin ta guragu. Wannan yana nuni a bisa lalle ma'abota ni'ima idan suka ga irin wannan mafarki, to haƙiƙa akwai wani abu da yake ɓoyayye da zai fito baya, ko kuma talauci ya same su, Allah sauke. A taƙaice dai, kama da guragu ko wani abu makamancin wannan, to lallai haƙiƙa mai yiwuwa wani abu ne zai tunkaro, amma kuma zai yi nauyi wajen tabbatuwa ko samuwa na alkhairi. Sau da haka kamantuwa da guragu ya zama alkhairi ko shari a gare ka ya danganta da yanayin yadda kake, kai mai talauci ne ko mai dukiya ne. Jama'a, muna yi muku fatan alkhairi. Assalamu alaikum.
Masoyan Annabi shakamalan awwal adali, masanin fasarar mafarki mai.